Assalamu alaikum. Wannan ita ce zaluncin da ake mana a Lagos. Wannan shine zaluncin da ake mana a Lagos. Idan mun Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun sake haɗuwanku a wannan wata sabuwar shiri, wacce ni Aliyu Abubakar Barde, wanda kuka saba sauraron sa a yau da kullum, yake faɗakarwa. Yau ina so in yi magana ne akan wata abun da ya shafe mu, mu 'yan arewa a cikin Najeriya. Wai mene matsayin mu? Waye ne mu a Najeriya? Mene arewa a Najeriya? Shin arewa akwai mutane ke cikinsa? To akwai mutane, shin kuma suna da matsayi a cikin Najeriya? Suna da matsayi. Shin akwai manyoyinsu a Najeriya? Suna da manyoyi. Ko ba haka ba ne? To amma me yasa waɗanda ba su taka kara sun karya ba, su sukan iya yin komai a Najeriya nan wadda mu ba za mu iya yin shi ba? Me yasa ba mu da manya masu zuciya waɗanda za su taimaka mana? Sai ku duba wani lamarin rayuwa, abun da yake faruwa a yanzu. Wai mu 'yan arewa ne kullum ana takura mana ƙasan kudu, ba mu ba kwanciyar hankali, ba jin daɗi, ba nishaɗi, ba komai, ba, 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 ba ya yawa. Me yake kawo haka? Mu 'yan Najeriya ne fa. We are a citizen. Amma ina har yanzu ba mu fahimta ba. Abin da muke so a fahimtar da mu shine, shin wai Najeriya da gaskiya ne ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya? Da gaskiya ne Najeriya ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya? Ko kuma daban-daban ne? Kai, ni ina ga kaman daban-daban ne. Saboda me? Ko Nijar ɗan Najeriya ya shiga ciki, ba za a wulaƙanta shi kamar yadda ana wulaƙanta ɗan Najeriya a kudu ba. Me yasa? Saboda ba mu da masu kishin mu, ba mu da masu kishin mu. Mu 'yan arewa ba mu da masu kishin, ba mu da manya. Ku duba yanayin yadda Yorubawa wannan suke zama a arewa, babu masu takura su, su yi kasuwansu lami lafiya. Kai a arewa kan ka yi faɗa da Bayarabe, gara ka yi faɗa da ɗan uwanka Bahaushe, shi zai fi ma kwanciyar hankali. Saboda duk lokacin da ka taɓa shi za a ce ai tribalism ne. Daga baya ko kotu aka kai ko police station ka shiga, sai kai Bahaushen ɗaura ma laifi. Amma sai ka zo ka shiga ƙasan kudu a yanzu. Ka duba wani lamarin rayuwan da yake tafiya a yanzu. Wai mu ne da kayan sana'anmu ba za a bar mu mu yi sana'an ba. To me kake so mu yi? Me kake so a yi? 'Yan okada, idan Allah da Annabi yanzu ba a so ake so a yi okada ne ko dai ba a son Hausawa ne a Najeriya? Wurare uku wanda ni da kaina na sani kuma na yi posting ɗinsu a Facebook ɗin nan, a YouTube ɗin nan, a channel ɗina kenan. Akan wasu abubuwan da yake tafiya. A rurrusa mana gidaje, a rurrusa mana shaguna. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba, har sau uku aka yi mana shi. Gashi kuma duk inda kake kai malam Bahaushe ba kai ba kwanciyar hankali. Kullum kana cikin tashin hankali. Fi sabilillahi. Ko ku ba kwa zuwa neman kuɗi a garinmu? Ba kwa zuwa ne? Muna kuna zuwa muna zama da ku lami lafiya. Sau nawa ake haɗuwa da Bayarabiya a cikin mota, wata ta hira a cikin mota tana magana kan cewa ita da ta ma yi rayuwar garin su gara ta yi rayuwar arewa saboda arewa yana mata daɗi. Amma me yasa ku kuna mana wulakanci? Manyan Yarabawa, manyan 'yan kudu, me yasa kuna mana wulakanci? Kuna zuwa, kuna sa ana kakkama mana mashina. Wani ya sayi sabon mashin yau, gobe an kama, ya ƙara saye an kama, ya ƙara saye an kama. Kuma idan ya shiga ya riƙe makami ya fara fashi ko ya fara sata kuma ce laifi. Me kuke so a yi in ba sata ko fashi da makamin ba to bayan kun hana mutum sana'a? Ya mutum zai wakana da kanshi? Ko kuma kowa ne zai iya yin aikin gwamnati?
Idan aka ce gwamnati, idan aka ce 'yan Najeriya gaba ɗaya su koma aikin gwamnati su bar sana'a, waye ne zai ɗauke ku? Idan ba kwa son ɗan okada, waye zai kai ku akan mashin ne? Kowa zai sai nashi kenan? Ko kuma kowa yana da ƙarfin sayan mashin? Idan kuma a ce ba Bahaushen da yana shushe ne yana ɗinka muku takalmi, ina za ku samu wanda zai ɗinka muku takalmi idan ya tsinke? Shi kenan idan takalmin ku ya tsinke sai a yar da shi. Sannan kuma idan mu ba mu da muke noma a arewa mu kawo muku nan, waye ne zai muku noma? Ku 'yan aikin gwamnati ne za ku tashi ku yi noman ku, ko za ku fita abroad ku je ku sayo abinci? Ya kamata a ɗan gyara manyoyin Najeriya, kuma ya kamata ku ringa sa mana ido akan lamarin nan. In kuna so kuma a ce mu 'yan arewan gaba ɗaya mun koma 'yan iska, ba ruwanmu da sana'a kuma, idan haka kuke so sai ku faɗa mana. Mashina, ka duba fa yanayin yadda mashin ɗaya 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 sama da 150 da wani abu aka zo aka kama na mutane, na talakawa. Wani nashi, wani kuma haya ne ya ɗauka yana ja, sai ya samu kuɗi. Sati sati na kai balance. Bai da kuɗin sayan nashi ne ba. Wata ko wani ya siya ya bashi yana ja, kuma sai aka kama mishi. Ya zai iya biya wancan bayan bai da kuɗi? Ya zai iya biya wancan? Ya kamata a duba. Idan ba za a taimaka don ɗan uwantaka ko kuma don wai an ce Najeriya uwa ɗaya take ba, to a duba saboda Allah wanda ya halitta mu, don mun san wata rana sai mun koma gare shi. Manyan Najeriya, ku duba mana, ku taimaka ku ringa yi mana magana a kansu. Kuma Yarobawa, ku ringa ɗaga mana kafa, ku bar mu mu zanna lafiya. Domin fa Malam Bahaushe fa bai san mene haƙuri ba idan ran shi ya ɓaci. A daina ganin wai muna yi, ana yi mana ana kyalewa, ana yi mana muna kyalewa. Wallahi lokacin da mutum zai ga turi ta ishe shi, ta kai ga bango ba wurin juyi, wallahi a lokacin ko Bayarabe sai ya kiyashi inda Bahaushe yake. Saboda menene? Ko ba za mu ɗauka mataki ba, za mu iya ɗauka, amma muna kare ku, muna rabuwa da ku duk abin da kuke a cikin kar ku daina yi. Wassalam, shine iyakan bayanin da zan yi. Assalamu alaikum. Duk wanda kuma ya ce wannan maganar da na yi wai shi tashin hankali ne ko mene zai kawo, to ya gaya mun yadda zai kawo tashin hankali. Idan tashin hankali ne, ai an riga da an kawo shi, saboda an riga da an hana mu sana'a yi. Ana son mu koma sata, kuma ba za mu yi sata ba. Ya ake so. Wassalamu alaikum.